Duna sihhatihi wa ya'qidu safiha zurra'ai. Wawa ana ƙullawa wato ma'abocin ra'ayi alabnatihi akan yassa bi izni waliyihi, da izinin waliyinsa. Wa minha, yana daga gare ta, albulugu, balaga. Yaro baya walicci sai wanda yake balagagge. Wal aqlu, hankali. Yaro ko da ya balaga, idan bai da hankali ko yana da raunin hankali, ba zai walici ba. Wadhukuriya, mazanta, namiji ne yake walitta, mace ba ta walittaka. Falmar'atu, kaga da a ce wani zai wayi gari sai uwa, ana jina, uwa ce tantagarya, to za a wayi gari babu, ana ji, a wayi gari sai uwa, uwa ce ba uba, to uwa ba za ta fito ta karɓa wa ɗanta ɗaya ba, an gane ko? Dole sai waliyi. To shi kuma waliyin in aka same shi yana da matsalar ka, shi ma babu shi a cikin walitta, saboda shi waliyi kuma an fi so in za ka zama waliyi ba na je kana yi ka ba, za ka iya zartarwa, za ka iya cewa eh, za ka iya cewa a'a. Yanzu wani irin zamani muka shigo, sunansa wallahu a'lamu. Za ga ni bana iya ganewa 'ya'yan ne iyayen ko kuma iyayen ne 'ya'yan, daga mazan har matan. Idan an zo maganar aure, za ka wayi gari sai ka ga shi namiji sai yadda ya yi, kuma in ya yanke ko ga ko iyayen ma ba su isa ba. Haka ne ko? Haka kuma ita ma mace idan ta yanke sai ga iyayen ma lallaɓa ta suke. Idan ta cije sai a ce to sai ka yi haƙuri ka ƙyale ta. Haka ne ko? Sai ka ce wai wani irin tafiya muke ne? Amma wanda ya yi shekaru na ko kuma sama da ni ya san da ake ana yin iyaye. Menene iyaye? Waɗanda ba ma su suka haife ka ba, ka taso daga nan ta Kano ka zo wani gari, sai ka yi iyaye da wasu. Ana yi ko? Idan wani abu ya rikice aka rasa kanka, in aka je aka same su suka yi ma magana, sai ga abin ya bi. Amma yanzu sai ka zaga waɗanda za a yi aure ba mujibiri. Ana ji abin da ake cewa mujibiri? Ko da abokinka, in dai har in ka cije zai iya dawo da kai, to za a iya baka ya. Amma duk wanda zaka ba ya, ka duba wai wane ne wanda zai iya mar dole. Yanzu in ka ce za ka dubi wannan, to na yi imani ba za ka aurar da yarka ba. Haka ne? To su waɗanda suka tsuguna suka haifan ma ba sa iya musu dole, ina ga wani? Haka ne ko? Wasu irin tafiya muke ne? Mun kuma fa tafiyar dabbobi. Dabbobi ne. Yanzu in rago zai fito, uwarsa tana nan a tsaye, za ta iya hana shi? Ba ta iya hana shi ba. Wallahi a tafiyar da muke koma nema mu koma kenan. In ka ga yaro yana nuna cewa ubansa ubansa ne, to taɓa uban aka yi ko kuma mutuwa yi, shine za ga ana riƙe shi yana wayo Allah ya shiga uku, amma wannan uban ba zai iya hana shi ba. Haka ne ko? Haka kuma ita ma uwar ba za ta iya hana shi ba. Haka ne ko? To wannan wani irin wannan ne? Wace irin rayuwa ake yanzu? Ɗa ya ɗauko wata yana so, ana ji? To sai malam ya ce wa min ha albulugu, balaga. Lalle wanda zai zama waliyi ya zama balagagge ne. Ai ana samun balagagge mahaukaci, ai ana samun balagagge wanda yana da ɗan motsuwa, an gane ko? To duk ba za su yi walittaka ba, kuma ko da yarsa ce ta cikinsa, sai a yi wuf a karɓi walittakar, an gane?
Wal aqlu, hankali, wa zukuriya, da kuma mazanta, lalle ya zama namiji ne. Falmar'atu, ka gama ce, la yajuzu aqduha ala nafsiha, akan kanta ba za ta kulla kanta aure ba, amma namiji kaga zai kulla wa kansa. Wala ala gairiha, wala akan waninta. Ita mace za ta yi aure, dole ko ba ta da kowa ta samo wanda zai mata waliyi. Idan tana da ‘ya ba ubanta, dole sai an ba za ta iya mata walittaka ba, dole sai ta samo wani. An gane ko? Walaha an tufawwida liman ya'qidu laha min rijali, na gare ta ta ba ta ɗauko wani wanda zai ƙulla mata aure daga mazaje. Fi tazwiji nafsiha, akan kanta, wa fi ammati alqidni wal mu'taqa, bai wata ce ko wace ta yanta, wa man hiya fi isa'iha, da duk wacce take anda ita ƙarƙashinta. An gane ko? In za ta yi mata aure, to wajibi ita ba za ta iya walicci ba. A rukunin thani, rukuni na biyu, as-sadaqu, shine sadaki. Lallai wanda zai yi aure, lallai ya kula, sadaki wani abu ne mai mahimmanci wanda idan babu shi babu aure. An gane ko? In babu shi babu aure. Wani ya taɓa min tambaya ya ce, "Malam, ana iya yin sadaki da akuya ko tunkiya? Saboda a garinsu idan za a yi aure sai a ba da akuya ko tunkiya." Haka ne ko? Sai na ce da shi, in dai ta kai nisabi za a iya ba da ita, in kuma waliyin ya yarda. An gane ko? To da za ka karɓa, kana karɓa sai ta mutu. Ana karɓa sai ta mutu. Ana ji? An zo ɗauran aure, an ce to ga sadakin nan a waje. Ana fita aka danƙa ma, ka ja shi kana cikin tafiya kawai sai ya faɗi ya mutu. Shikenan, aure ya ɗauru, ya ɗauru mana. Eh mana. To da za a wayi gari kuma ana fita sai ta haihu ƴaƴan ƴan huɗu, za a mayar? To ka san mutane asara suke kalla, ba sa kallon akwai. Kamar mutum ne ya zo sayan abu, ya ce wannan ragon nawa? Kaza ne. Ce to bari in shiga mota in ɗauko ma. Ya shiga zai ɗauko kuɗin ya bashi, sai ya zo ya tarar da ragon ya mutu. To me zai yi? Kuɗinsa zai kyankyamar ya bashi. Haka ne mana. Eh, ciniki ya faɗa, shi zai ɗau asarar, sai dai in shi ya ce a'a, ni na ɗau asara, kai kai tafiyarka. An gane? Amma in dai ba shi ya ce ba, cinikin nan ya ƙullu.
Da zai tafi ba shi lada a cikin shi.
Sosai ma kuwa, kuma za a yi shari'a gaban Allah. Da tinkiyar da ya zo zai saya, ya shiga mota zai ɗauko kuɗin, yana ɗaukowa, kafin ya ɗauko sai ta haifi ‘yan biyu. Shin na mai kayan ne ko kuma na mai sayan? Yawwa, yanzu nan ta nasa ne. Haka ne ko? Amma da asara ce ba tasa bace, ta mai kaya ce ko? To kun ji yadda ka'idar take. Kuma a ka'ida, idan za ka yi ciniki, kuɗi ba sa hannunka, ka ce to da Allah nawa ne kaza, ina so za mu ƙulla cinikin, amma yanzu kuɗin ba sa hannuna, sai ka fara gaya mara haka: kuɗin ba sa hannuna, amma muna gamawa zan tura ma ta account ne. Sai ka gaya masa. Ko kuma a'a, sai na je gida zan ɗauko ma kuɗin, sai ka gaya masa. Idan baka gaya ma ba, ka zalunce shi. To as-sadaqu, ar-rukunu sani, rukuni na biyu. Kaga rukuni na farko menene? Alwali. To rukuni na biyu as-sadaqu.
Fala yasihu nikahu bidunihi. Aure baya inganta da wani sadaki, a ce babu sadaki. Wa huwa rubu'u dinarin, shi kuma rubu'u dinarin ne, min zahabi, na daga zinare, aw salasatu dirahima, ko kuma dirhami 3, min al fiddati, na azurfa, aw ma huwa qimatu ahadihima, ko kuma wani abu wanda yake da ɗayan waɗannan guda biyu, zinare, azurfa. Aka an gani ko? Zinare, azurfa, ba su ba ne guda biyu, zinare, azurfa. To ko a samu wani abu wanda ya yi kimar wancan ko wannan. To a nan a mazhabar Malikiya ta yarda, ana ji, ta yarda daga rubu'u dinar, shine aqallu sadaq, daga nan ba iyaka. Amma su a wajensu daga nan ba shi da ƙasa, daga rubu'u dinar ne. Wani zai ce da ni ai an ce kaza, kar ka ce da ni an ce. Abin da nake karantawa matafiyar Malikawa, an gane ko? Min al-urudi wa huwa haqqullahi ta'ala wa li'adami. Fa haqqullahi thalathatu darahima wa ma zada ala zalika haqqun lil mar'a. Shi dirhami ukun nan ko zinare rubu dinar, an gane? Da Allah a kula, a kula, rubu dinar ko thalasa dirhamin, wannan haƙƙi ne na Allah. Abin da ya safa ya ƙaru a kai, to wannan haƙƙin mace ne. Ta ce misali a ce 100,000 ne sadaki, ana ji? Sadakin a ce 100,000 ne, ana fahimta? Shine rubu'u dinar ko salasa darahim. To wannan adadin sai ka ce zan baki 200,000, ta ce a'a, ka bani kawai 100,000. An gane? Wannan haƙƙinta ne, tana da hurumi ta ce a yi ko a'a. Amma ko iyaye a wannan matafiyar, ko iyaye ba za su rage wannan rubu'u dinar ɗin ba. An fahimta ko? Eh. Na za a iya dawo da ita, haƙƙinta ne. A ita ba ta iya cewa ya halatta wanda zai aurar da ya ya ce sadakin yata 500,000 za ka ba da, ya halatta. A'a, miliyan 1 za ka bayar sadaki. A'a, komai da komai abin da na yi ba duk wannan ba na so, miliyan 3 za ka bayar, ya halatta. A'a, miliyan 10 za ka ba da, ya halatta. An gane ko? An gane. Na'am. Shin auren yayi ko bai ba? Aure yayi. Wato mafi yawanci duk abin da ijtihadi ne, duk abin da ba annabi ne ya faɗa ƙarara ya yanke ba, ijtihadi ne, to zai iya canjawa. Amma in annabi ne ya ce wannan haramun ne ko wannan haka za a yi, to ba wani mahaluki da zai iya canja shi. An gane? Shi aure ba na so na shiga wannan. Shi aure maza Allah ya ɗaura aure da baƙin ƙarfe. Ya ce wata mata ta zo ta ce ya Rasulullahi, na baka kaina ka aura. Da ta zo sai maza Allah ya yi shiru. Ta sake biyowa can jimawa, ta sake biyowa ta nan, ta ce ya Rasulullahi, na baka kaina ka aura. Maza Allah ya yi shiru. Ta sake biyowa ta nan. Annabi ya in ya ce da kai baya son ka, ai ka tashi daga aiki ko? Ero wani yana ce ya ce in lam taku haja faliyal haja ya Rasulullah, in baka da buƙata ni ina da buƙata. Sai maza Allah ya ce to kawo sadaki. Ya ce ba da shi. Ya ce ka je ka samu ko zobe na zinare babu, ko na azurfa babu, ko na bakin ƙarfe babu, kuɗi babu. Ana ji na? Kuɗi ma aka ce babu.
Sai maza Allah ya ce, me ka haddace daga Alƙur'ani? Ya ce, na haddace suratu kaza da suratu kaza da suratu kaza. Ya ce, ka je ka koya mata, shine sadakinta. An gane? Da wannan al'amura suka taso na tashin dinari, ai malamai da suka haɗu sai suka zauna, sai suka fitar da mafita. Shine za ga suna cewa mafi ƙarancin albashin ma 20,000, don mutane su gane cewa saboda idan aka ƙyale haka, Yahudanci ma zai iya shiga cikin al'amuran, a luluka zinare ya tafi a ce ya kai miliyan 1 rubu dinar ɗin. To kaga dama auren ya aka cika a yanzu, in ka haɗa maza 100 ko 10, to na yi ma imani ba su fi uku ba masu tunanin aure. Bakwai tunaninsu ya za su samu kuɗi. Kuma yanzu ai wai ma ana zuwa zancen ne, Yusuf? Yanzu ana zuwa zancen sai dai ta waya ko? Eh, ai yanzu in ka ga namiji cewa kai wayan al'umma ta wayi gari ana faɗa akan kishi, namiji da namiji, ka nemi budurwa ta, ina son budurwa, kana neman ta, in ji ba daɗi har da hayaniya. To al'umma hankali hankali ana haka ake so. Amma an ka ji mata sun riƙa a unguwa ba miji, mazan kuma ga su sun fi matan yawa a unguwar, to ai wannan bala'i yayi yawa. Kwata kwata total, ko babansa neman magana aure ce, a ba yanzu ba tukuna baba, sai nan gaba. Da an za a yi aure ai ba shawartar ka ake ba, da kai ake gyara ɗakin ma baka san ɗakin ka bane. Ana gyaggyarawa, ana gama gyaggyarawa, ana gama gyaggyarawa, sai a ce ka je ku gaisa da matar baban naka ma abin da zai gaya ma, ka je ku gaisa da wance, ita ce matarka. Kaga wai in kana ma tunanin ba ta ba, to shi ba ta yi masa. Kuma ba ka da yadda za ka yi. Eh, haka za a gaya ma, idan ka je ta yi ma alhamdulillahi, ba ta yi ma ba, to kana auren matar da babanka ya ce matarka ce, ko da ba ka.
Wani za a ga gashi nan sun shekara 50 da matar saboda zaɓen baban ne. Amma yanzu da ake ɗebo ƙaryata boka, ƙaryata malam, man shafa wata ma in ta gaya ma sai ka ce wayyo Allah. Yanzu fa sai ka samu man shafa wadda za a shafa 3,000 ko? Eh? 300,000 set ɗin man da za ta shafa. Ba lallai na farin ba ne, ba lallai na farin ba, 300,000. To kaga wannan masifa har ina, Malam Abdullahi? Yanzu ta ce ka siya mata man 10,000, ka saya? To dama wanda ya ɗauko irin wannan ya san me ya ɗauko. Ba ya ce ka ɗauko ta, kuma kana ƙin saya mata, kana ƙin saya mata, jikin lalacewa zai, saboda ta saba da wancan. Sannan ka gama da wancan, a zo kuma wajen cima. Abin da take so ta ci, kai ba shi ne ƙarfinka ba. Ta waye gari ta ce da kai Rufaida take so, kuma ka siyo mata Rufaida wannan ɗan akwakun nan, sai za ta bi ishe ka ba. Ai babban za ta sha, ta sha, ta sha, ta kasa shanyewa. Eh, kuma bayan ta gama shanye wannan, ta ce ita wallahi a gidansu ba ta kwana 3 ba ta ci tsire ba ko balangu ko kaza. Rana ɗayan kace da ita, na je wajen fa mai tsiran nan, kar ka siyo min tsiran nan, kar ka siyo min. Me za ki zai siyo miki? Akwai kifin nan da ake gasa shi, shi take so, baka taɓa cin sa ba. In ka je ka tambaya wannan nawa, sai ka ji an ce 3,000 ƙwaya ɗaya. 3,000 ba ƙwaya ɗaya. In ka zo tana ci, kana kallanta, tana lashe baki, tana ta dariya, wallahi kana burge ni. Ni inda mata ta sun sami irin miji irin ka, ai sai a shafa fatiha. Tana kaiwa ta gama sha, ta ce ina leman? A za a ci ne ba lemu?
Sai ka samo Coke ka kawo mata, Coke ko Mirinda ko whatever ka kawo mata, sai za ta yi da kai ba irinsa ba. Akwai kalar da za ta gaya ma, kai ka san kuɗi ne. Ko wannan biyar biyar mai ake cewa? Eh, Five Alive ko? Sai a ɗauko shi. Wataƙila ya kai 300 ko 400. Ko ya fi? Nawa? 1,600. Za ta iya shanye shi a lokaci ɗaya? Za ta iya? To ta shanye, ta sha, gobe ma so take ka kawo mata. To waye ce ka ɗauko ta? Kaji, wai akwai wacce in kaza ta kwana ba ta ci ba, ta kawo mana mu mu ci, ko ba haka ba ne? To kaga da yawa mutum yana ɗauko wa kansa rigimar ba tare da ya sani ba. Ka ɗauko irin taka, gidan sulami ake ci, gidan kulami ake, kuma irinsu ma akwai wacce gidan nasu cimar da ake ci a gidan ita ba haka take ci ba, ba irin ta gidan nasu take ci ba, saboda tana da samari da za su kawo mata. A dole a lalace ba. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Da Allah kada mutum komai kuɗinsa yawa ‘ya'yansa irin wannan training. An ji ko? Duk kuɗinka kar kai wa ‘ya'yanka, saboda baka san rayuwar da za a juya ba. Za ka faɗi ka mutu ka bar su, babu wanda zai ɗauki ɗawainiyarsu. Kaga ai dole su suka ci, su je su nemo kuɗi ko ta wace hanya, saboda in ba su yi haka ba za su lalace. Kuma abin ya juya, ba iya mata ba, har maza, wai su ma man nasu daban na musamman ne ake shafawa ko? Allah ya kiyaye. Alhamdulillah, mu tsaya nan. Inda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Yanzu ba duk ɗan daga kai ba ana.